Agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za a ji cewa shugaba Joe Biden na Amurka ya tattauna da shugabannin Masar da Qatar kan halin da ake ciki a ƙoƙarin lalubo hanyar tsagaita wuta a Gaza. Bayanan wasu takardu da BBC ta samu sun bankaɗo yadda jami'an tsaro a Iran suka kashe wata matashiya da ta ɓata a lokacin zanga-zangar adawa da gwamnati. A jamhuriyar Nijar, iyalan haɓararren shugaban ƙasar Bazoum sun zargi tsohon aminin mahaifinsu Muhammadu Yusufu da kitsa kifar da gwamnatinsa.
Yau wata 6 ba mu da labarin uwayenmu da ransu, amma an maida mu tamkar marayu. Babu wani mai laihi sai tsohon abokin babanmu, tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isufu. Shine ya ma babanmu juyin mulki, shine ya ci amanar shi, shine ke hana ma sojawa su saki babanmu.
To za mu ji daga ɓangaren Muhammadu Yusufun. A Najeriya kuma, yayin da matsalar rashin mai ke ci gaba da jefa 'yan ƙasar a cikin tasku, ɗalibai sun nemi gwamnati ta kawo musu sauƙi.
Yau mun sha wahala a Napep, muna fitowa 'yan makaranta a cike da muka hau Napep ya kamu daga unguwa uku zuwa nan AY mai kifi 200 mutum ɗaya. Haka ma sai da ya mana rashin mutunci yana 'yan fuske-fuske saboda wahala wallahi. Dan Allah dan Annabi muna shan wahala.
Za kuma a ji yadda gamayyar ƙungiyoyin sa kai suka buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta amincewa da dokar hana cin zarafin ɗalibai a manyan makarantun gaba da sakandare. To amma kafin mu je ga rahotannin, zan karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Joe Biden na Amurka ya tuntuɓi shugabannin Masar da Qatar kan ci gaban da ake samu a tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza. Wakilin Hamas ya baro Alkahira domin isar da saƙo ga manyan shugabanninsu akan daftarin yarjejeniyar da aka gabatar musu. Masar ta ce Mr. Biden ya sake jaddada damuwar Amurka kan sake kasancewar wannan yaƙi daga ɓangaren sojojin Isra'ila a yankin Rafah da ke kudancin Gaza.
For the first time, we're seeing some really quite considerable concessions.
Wakilin BBC ya ce a karon farko ɓangarorin biyu sun yi tattaunawar da ake ganin za a iya kaiwa ga daidaito. Yahudawan Isra'ila sun yi zanga-zanga a hedikwatar sojojinsu da ke Tel Aviv, inda suka buƙaci gwamnati ta daidaita da Hamas domin sakin fursunonin ƙasar. Alƙalai a kotun duniya za su yi zaman sauraren shari'ar da Nicaragua ta shigar akan Jamus kan sayarwa Isra'ila da makamai.
Nicaragua. It says Germany violated genocide
Wakilin BBC ta ce Nicaragua ta zargi Jamus da karya yarjejeniyar da aka cima kan kisan ƙare dangi ta hanyar ba da dama ana kashe fararen hula a Gaza. Gwamnatin Jamus ta ce waɗannan zarge-zarge ba su da tushe. Ta kuma ce babu wani makamin artillery ko albarusai da ta kai wa Isra'ila tun bayan watan Oktoba. Sai duk da cewa Jamus na da kyakkyawan alaƙa da Isra'ila, tana yawaita nuna damuwa kan halin jin ƙai da ake ciki a Gaza. Wasu bayanan takardu da aka kwarmata wa BBC sun nuna cewa yarinyar nan da aka gano ta mutu a zanga-zangar adawa da gwamnatin Iran, an ci zarafin ta, sanin jami'an tsaron sirri da ke wa gwamnati aiki ne suka halaka ta. Nika Shakarami, shekarunta 16 lokacin da aka neme ta aka rasa a Satumba shekarar 2022, bayan ta sanar da ƙawarta cewa 'yan sanda na farautar ta. Iyayenta sun gano gawarta bayan kwanaki 9 da ɓatawarta. Mahukuntan ƙasar sun musanta akwai hannunsu a kisan, tare da kirarin cewa ita ta kashe kanta. Sai dai bayanan rahotannin da aka samu daga jami'an tsaro sun tabbatar da cewa dukan kawo wuƙa aka yi mata har mutuwa a lokacin da ake tsare da ita. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kenya na fuskantar sabuwar barazanar ibtila'in ambaliyar ruwa bayan mutuwar mutum 50 a wata ambaliya da madatsar ruwa ta haifar a wani ƙauye da ke kan tudu. Ambaliyar ta afkawa a ƙauyen Mayohita da kuma haddasa gagarumin barna, inda har a wannan lokaci ana ƙoƙarin gano wasu gawakin da suka makale a tarkace da reshen bishiyoyin da suka kakkarye. Yayin da ake hasashen ci gaba da tafka ruwa, jami'an gwamnati na gargaɗin cewa madatsun ruwan da ke wasu sassa na ƙasar na iya ɓallewa a kowane lokaci saboda cikan da suka yi bayan shafe makonni ana tafka ruwa. Sama da mutane 185,000 ne ambaliyar ta ɗaiɗaita. A yau Talata al'ummar Zimbabwe za su soma amfani da sabbin takardun kuɗi da tsaba da ƙasar ta samar. Bijiro da wannan sabon kuɗi na Zimbabwe Gold ko ZiG wani ɓangare ne a yunkurin daidaita hauhawan farashin da ƙasar ke fama. Sai da tuni alamomi suka nuna sabon kuɗin ya soma fuskantar matsaloli.
With the digital version having already lost a quarter of its value.
Wakilar BBC ta ce samfarin kuɗin na intanet ya rasa kashi 1 cikin 4 na darajarsa akan dalar Amurka a kasuwar bayan fage. Wannan kuma shine karo na uku da Zimbabwe ke bijiro da sabbin takardun kuɗi a cikin shekaru 10. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna da shugabannin Masar da Qatar domin jin ci gaban da aka samu a ƙoƙarin cimma tsagaita wuta a Gaza tsakanin Isra'ila da Hamas. Tawagar ƙungiyar Hamas ta bar birnin Alkahira domin gabatarwa jagororinsu sabbin sharuɗan da aka yi musu ko tayin da aka yi musu a tattaunawar tsagaita wutar. Ga dai rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Yayin da kafafen yada labarai ke cewa tawagar Hamas ta kama hanya domin baiwa shugabanninta bayanin tayin da aka yi masa a wajen tattaunawar sulhun, Masar ta ce shugaba Biden ya jaddada damuwar Amurka akan duk wani hari da dakarun Isra'ila za su iya kaiwa kudancin birnin Rafa. Rahotanni sun ce wakilan na Hamas za su kuma dawo da saƙon shugabanninsa game da tayin da Isra'ilan ta gabatar, wanda kuma ake sa ran za a yi amfani da shi wajen karɓo mutanen da ƙungiyar ke tsare da su. Hamas dai na fuskantar matsin lamba domin ganin ta amince da tayin da Isra'ilan ta gabatar. Kakakin ofishin Prime Minister Isra'ila Tal Heinrich ta shaidawa BBC cewa yanzu haka kallo ya koma ga ɓangaren Hamas.
Our prime minister says that when you approach negotiations, you need to do two things. You need
Ta ce Prime Minister mu ya ce idan za ka shiga zaman tattaunawar sulhu, akwai buƙatar ka shiga da tsari biyu: ka cije akan buƙatunka, amma kuma ka zama mai haƙura da wasu daga cikinsu idan yanayi ya tilasta hakan. Na gamsu cewa mun yi dukkan biyun. Magana gaskiya ita ce, a duk lokacin da Isra'ila ta nemi sassauci, sai Hamas ta tsaya kai da fata akan nata buƙatun. Muna buƙatar a dawo da mutanenmu da aka sace, dole su dawo gida, babu sassauci akan wannan.
There's no way around it.
Tun da farko dai, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Isra'ila ta nuna sassauci a sabbin sharuɗan da ta gabatar, ciki har da neman samun zaman lafiya a Gaza.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoton. To watanni bayan da tsohon jakadan Faransa a Nijar ya zargin cewa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Yusufu na da hannu a juyin mulkin da sojoji suka yi wa Muhammad Bazoum a watan Yulin bara, a yanzu ma ɗaya daga cikin iyalan haɓararren shugaban su ma sun jaddada wannan zargi. Inda Bazoum, 'yar haɓararren shugaban da ke tsare, ta yi zargin cewa mahaifinta amininsa wanda ya gada shine ya kitsa juyin mulkin. Sai dai ɓangaren tsohon shugaba Muhammadu Yusufu sun musanta wannan zargi, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Awwal Ahmad Janyau.
A yayin da sojoji suka doshi cika shekara ɗaya da juyin mulki, har yanzu ana nuna ɗan yatsa game da zargin hannun wasu jigajigan 'yan siyasa da hannunsu a hamɓarar da gwamnatin da 'yan ƙasa suka zaɓa ta Muhammad Bazoum. Na baya-bayan nan dai ita ce Hinda Bazoum da ta zargi tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isu da hannu a juyin mulkin wanda shi ya mika mulki ga mahaifinta. Ga kuma abin da ta shaida wa BBC.
Yau wata 6 ba mu da labarin uwayenmu da ransu, amma an maida mu tamkar marayu. Kuma babu wani mai laihi sai tsohon abokin babanmu, tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isufu. Shine ya ma babanmu juyin mulki, shine ya ci amanar shi. Kuma muna da hujjoji akan Isufu shine ke hana ma sojawa su saki babanmu. Ya tura ma 'yan uwanmu mutane domin mu lallashi babanmu ya yi marabas kuma ya su shirya. Don kuma mutane su gane da kawai hannun Isufu cikin wannan abu, don a cire ma babanmu rigar kariyar shi domin a mishi shari'a. Saboda Mahamadou Issoufou ya dawo kan mulki. Muna kira da babban murya ga 'yan Nijar duka, kuma zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya domin su kama muna a ba mu hakkinmu, a saki uwayenmu.
To sai dai ɓangaren tsohon shugaba Muhammadu Issoufou ya yi watsi da zargin. Abdulmumini Gusmani wani na hannun dama ne ga tsohon shugaba Isuhu.
Babu wani sabon hujja wanda an ka fito da ita bayan waɗannan watannin 9 bisa ga cewa akwai hannun shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, bisa ga zargin da suke yi da cewa tunda Alhaji Mahamadou Issoufou bai hana an kai wannan kudita ba, kenan da hannunsa cika. Wannan babu wani abu sabo, babu wata magana sabuwa. Illa dai kawai yanzu waɗannan mutanen, waɗannan tsohon hwada na shi shugaban sun sayo wato wannan iyan nashi na Bazoum kin sun sako su cikin maganganu. Ɗaya daga cikin wannan ɗiyan na Bazoum, kaman musamman ma ita Inda ta taɓa yin magana tun farko ma, ta taɓa kuka da cewa tana neman a Isu ya sa hannunsa dan saboda a warware matsala.
To amma abin da aka kawo matsala shine, abin da ka saɓani shine da kingin wuri, wato bayan wannan al'amarin ya abu, sai su fadawan suka ci suka riga malam masallaci suka zargi shi tsohon shugaban ƙasa. Wannan ya kawo rudani sosai don saboda mutane sun ce nuna alamar cewa su waɗannan fadaƙin ba su da incin su yi wannan magana in ba da shi bakin shi tsohon shugaban ba. Don haka kenan ana zargin cewa shi na ya faɗa musu cewa wannan juyin mulkin da an kai akwai sunan, akwai hannun su ciki, shi yasa su ma suka zaƙe kan gaba bisa ga maganan. Don haka da wannan ta faru, shi shugaban ƙasa sai ya janye hannuwansa ya koma gefe yana abin da ya kamata a yi don saboda ƙasa dai ga ta tagayyara.
Tun lokacin da sojoji suka ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yuli, suke tsare da Bazoum da matarsa a fadar shugaban ƙasa a Yamai. Sojoji sun hamɓarar da Bazoum bayan shekara 2 kan mulki, inda ya gaji Muhammadu Issoufou. Karon farko a tarihin Nijar da gwamnatin farar hula ta mika mulki ga wata gwamnatin farar hula. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau muna jamhuriyar Nijar din inda bayan hamɓarar da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum sai kuma wanda ya shafi 'yancin aikin jarida. A jiya Litinin babban mai shigar da karar gwamnatin Nijar ya umarci a ci gaba da tsare shugaban jaridar L'Enquêteur Sumana Idrisa Maiga a gidan yarin Yamai. Wannan umarni na zuwa ne bayan da ya bayyana gaban kuliya kan wani labari da ya wallafa da ke zargin cewa sojojin Rasha na dasa wasu na'urorin sauraron hirarraki a gine-ginen gwamnati. Lamarin da ake ganin ƙoƙari ne na yin zagon ƙasa ga harkokin tsaro. Tuni dai 'yan jarida suka nuna rashin jin daɗinsu da wannan mataki, ga kuma abin da suke cewa.
Abin da duk yasa yau ya tahi kenan, gobe in wani ya hito kuma ya yi wata magana kuma liƙe shi kenan. Lalle kiran da nake ma magabata da su bar 'yan jarida su yi aikin su yadda ya kamata. 'Yan jarida menene aikin su? Ba 'yan siyasa ne ba, ba waɗansu mutane ne, 'yan ƙasa ne, kuma aikin su su faɗa ma jama'a abin da ake ciki. Réseaux sociaux tana nan tana yaɗa labaruka waɗanda babu kyau. Yanzu gashi ana ta kamawa 'yan jarida da ya kamata su faɗi gaskiya. Kenan su wane ne suke so su ba jama'a labarin da yadda ya kamata?
Akwai dokoki a Nijar waɗanda aka sa hannu a kansu ai, waɗanda ba kowane labari ba ne bai ke kai ɗan jarida har ya sa a kama shi a aje shi a mandat de dépôt. Wannan dai mu muna gani gaskiya wata hanya ce ta wanda hukumomi suka ɗauko na duk da ayyuka masu kyau da suke yi, to aikinsu ba zai cika kyawansa ba muddin da 'yan jarida ba a bar su ba suka yi aikin da ya kamata su yi.
To abin da zan cewa shi takamaimai akwai wato shimfiɗaɗɗiyar doka akan mutuntawa da karewa ɗan jarida cikin aikin shi. Kenan ɗan jarida yana da dama ya aikata aikin shi inda ya kamata da lokacin da ya kamata. Ra'ayina kawai, in akwai wani abu yalla kila in abin da ya gai ba daidai ba ne, wannan da yake dubin ba daidai ba ne, ya huto karara ya zo wurin shi ba shi cikakken bayani, sai ya komo cikin jaridan nan ya bayyana cewa eh, bayani wancan da na yi ga yadda yake.
Kamun nan da an kai mai, abin da ne ka so a yi mai sassabci, a sake shi, a bashi ko da avertissement za a bashi, a bashi dan a sake shi. Kuma dan jarida ne, kuma akwai cikin ka'ida an ce dan jarida babu hanyar da za a yi a kama shi. Bayan an sake shi a yi mai galgadi.
Mu ma da muka gane shi abun ya ba mu mamaki da watan jarida ta rubuto. Kenan mu ko an ce mun shiru, su rubuta za su, kuma yara suna nan sun yi mu sani réseaux sociaux. Kenan su ma sa su za su yi. In kama mu ma an yi mun irin wannan me wani ne zai tsaya ya ce a ba gaskiya ne ba, ga kaza ga kaza ga kaza. Tunda kowa tsoro yake, ko ka ce alhamdulillah ma kana jin kaman ka ashe a wani ya kama ka.
Ya kamata duk abin da za a yi, kowane ɓangare na aiki a ba kowane matsayin shi. Ɗan jarida aikin shi ne ya nemi labari, ya wallafa labari, ya ba da shi kamar yadda ya kamata a bisa ƙa'ida. Waɗannan sabbin hukumomi yana da kyau a ce sun mai da hankali bisa abin da ya shahi matsaloli na tsaro da yau ake fama da su.
Ra'ayoyin wasu 'yan jarida kenan a jamhuriyar Nijar. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a jamhuriyar ta Nijar da ma Najeriya. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa Muhammadu Yusufu ne kitsawa babanmu juyin mulki, in ji iyalan Bazoum, sai Liverpool ba ta da niyyar sayar da Salah. Rashford na cikin rashin tabbas. To Gaba a cikin shirin za a ji yadda gamayyar ƙungiyoyin sa kai suka buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta amincewa da dokar hana cin zarafin ɗalibai a manyan makarantun gaba da sakandare. To yanzu bari mu nufi jihar Kano Najeriya, inda al'umma ke ci gaba da kokawa da tsada da ƙarancin man fetur, inda ake siyar da kowace lita ɗaya akan fiye da ₦1,000 a wasu wuraren. Tun a makon da ya gabata ne ake ganin dogayen layuka na ababen hawa a gidajen man da ke sayarwa, yayin da su kuma wasu gidajen man a kukulle saboda babu ma man ko kuma ba sa iya sayarwa a farashin da ake ko a farashi masu ko a ƙananan ko a farashin ƙaramin kuɗi. Yanzu haka dai tsadar man ta haddasa ƙarin kuɗaɗen ababen hawa a wasu jihohi kamar Kanan. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Nan a wani gidan mai ne ake sa'insa a kan layin shan man fetur ɗin, layin baburan a daidaita sahu da kuma motoci ne iya ganin ka da dama sun shafe lokaci mai tsawo ba su sha man ba.
Mai gaskiya ya yi tsada gaskiya, kuma muna buƙata a taimaka mana gaskiya a ƙasar nan.
Yanzu na ganka a layi, ka sha man ne?
Wallahi ban sha ba, ka baburin na amma dai na kusa sha. Tun sallah asuba ba mu samu mun sha ba, yanzu ƙarfe nawa? Hawan 12, yaushe muka aiki, yaushe muka fita.
Shi kuwa wannan direban cewa yake ba za su fasa yin kuka ba, kasancewar matsin da ake ciki karuwa yake.
Domin har ga Allah an matse mu, dan akwai gidan man ma da na je zan sha daga ₦1,015, yanzu haka na sha man 4,000 fa. To ai wajen yan bumburutun lita ɗaya 1,200 da naira 50 lita ɗaya, wani gurin da 300. To haka an kace za ka sha wannan, ba abin da za a samu, kuɗin din narkewa zai a ciki. Nawa za ka yi? Tun asuba na fita, tun asuba na fita, na ƙona man na 1,500, me riba ta kuma yanzu?
Kuɗin ya fito?
Ga nan dai an yi 1,500, kaga an samu riba 500. Yanzu haka ma ne ta zan ci wato kaman da samu da sha mai.
Za ka ci wato abinci kenan?
Eh mana.
An fara ganin ƙarancin ababen hawa a wasu titunan birnin Kanan, waɗanda suke zirga-zirga kuma tuni suka ƙara kuɗin mota.
Wallahi ina so zan je yan kura ne, gashi kuma na jima a bakin hanyar mari saboda mai yayi tsada, ga ƙarancin abun hawa, ga kuma tsada. Yanzu gurin 100 ya koma 200, ko wani gun ma ka ji an ce 300.
Ka tsaye da wani mai adaidaita sahu, ba ku daidaita ba ne?
Ai na tsaye da masu adaidaita sahu sun fi 10, amma kowa sai dai ya ɗauke kansa saboda matsalar da ake ciki. Abin da da ake kai da 300 yanzu ya zama 500, 700 ma.
Nawa za mu ba? Na haba mai adaidaita, 'yan makaranta ne, tausaya mana za. Lissafa 150 ɗin nawa kenan?
Matsalar man fetur ɗin ta zama tsumagiyar kan hanya fyaɗi yaro fyaɗi babba, inda su ma ɗalibai suka shiga kokawa tare da kiran gwamnati ta kawo ɗauki cikin gaggawa.
Yau mun sha wahala a Napep, muna fitowa 'yan makaranta a cike da muka hau Napep ya kamu daga unguwa uku zuwa nan AY mai kifi 200 mutum ɗaya. Haka ma sai da ya mana rashin mutunci yana 'yan fuske-fuske saboda wahala wallahi. Gaskiya ana wahala, ga 'yan makaranta, ga taron makara, malamai rufe class suke yi lectures. Gaskiya a taimaka dai a ɗan duba mu gwamnati, don Allah don Annabi, muna shan wahala wallahi to.
Amma da nawa ne kuɗin motar daga unguwa uku zuwa AY mai kifi?
₦50 ne wallahi kuɗin, amma yanzu ya zama 200. In ma ka samu mai mutunci fa, wallahi sai ka samu mai mutunci ne zai kaka 200.
Rahotanni na cewa wasu direbobin adaidaita sahu sai da suka rufe kan hanyar Zaria daidai gidan man NNPC saboda wahalar man, daga bisani kuma aka buɗe hanyar. Wannan yanayi da ake ciki dai na zuwa ne bayan da kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ce ya magance matsalar da ke jawo ƙarancin man, amma ga alama har yanzu da sauran rina a kaba. Ko da yake ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta arewacin Najeriya a Rogma, ta bakin shugabanta Bashir Dan Malam, na cewa al'amura na dab da sassautowa bayan da masu ruwa da tsaki suka gana da NNPCL.
Abin ya ƙara taɓarɓare.
Masu lura da al'amuran yau da
Wallahi sai ka samu mai mutunci ne zai kaka 200.
Rahotanni na cewa wasu direbobin adaidaita sahu sai da suka rufe kan hanyar Zaria daidai gidan man NNPC saboda wahalar man, daga bisani kuma aka buɗe hanyar. Wannan yanayi da ake ciki dai na zuwa ne bayan da kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ce ya magance matsalar da ke jawo ƙarancin man, amma ga alama har yanzu da sauran rina a kaba.
Ko da yake ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta arewacin Najeriya a Rogma ta bakin shugabanta Bashir Dan Malam na cewa al'amura na dab da sassautowa bayan da masu ruwa da tsaki suka gana da NNPCL.
Mun shiga uku, mun lalace, abin ya ƙara taɓarɓare.
Masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin idan gwamnati ba ta yi da gaske ba, to wankin hula zai kai ta dare, saboda mai yiwuwa ƙarin kuɗin motar da aka fara gani a wasu wuraren zai iya sanya farashin wasu abubuwan ya ƙaru. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To matsalar tsadar man fetur dai bata tsaya a yankunan arewacin Najeriya kaɗai ba, har da kudancin ƙasar. Sai ku tare mu a cikin shirin hantsi domin jin yadda matakan da gwamnati ta cimma da dillalan mai domin kawo sauƙi a Najeriya. A nan kuma wata gamayyar ƙungiyoyin sa kai a Najeriya ce ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya amince da dokar hana cin zarafin ɗalibai a manyan makarantun gaba da sakandare da ke gabansa a halin yanzu. Ƙungiyoyin da suka ƙunshi masu kare haƙƙin mata a shiyar arewa da kudancin Najeriya sun yi wannan kira ne a wani taro da suka gudanar a Abuja. Ƙungiyoyin sun ce girman matsalar cin zarafi ta hanyar lalata a jami'o'i babbar matsala ce da ya kamata shugaban ƙasa ya duba ya kuma amince, kamar yadda Samira Isa Madibo, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin, ta shaidawa Ibrahim Yusuf Muhammad a tattaunawar su.
So abubuwa biyu ko uku muka tattauna. Mafi mahimmancin dai shine wannan ƙuduri wanda aka yi fafutukan neman gwamnatin tarayya ta yi assenting ɗin shi ya zama doka ne na ƙasa. So a halin da ake ciki yanzu, 'yan majalisun tarayya sun yi passing ɗin shi a zama na farko, a karatu na biyu ma sun yi passing ɗin shi. Yanzu wannan ƙudurin yana teburin shugaban ƙasa tun watan September na 2023.
Na bara kenan.
Na bara kenan, eh. So abin da muka tattauna shine hanyoyin da za mu samu wa'innan 'yan majalisun na tarayya su taimaka mana, suna da kusanci da shugaban ƙasa, kuma muna tunanin za su fi iya faɗa ya saurare su, tunda kaga wannan matsalar abu ne da ya shafi kowa da kowa.
To ya ni kuke ganin girman matsalar?
Gaskiya matsalar fa ba ƙaramar matsala ba ce, domin ta daɗe tana faruwa, kuma duba da yanzu cewa zan iya cewa al'umma sun ankara da abun, tunda kaga da abubuwan suna faruwa sai a ce ke ko kai kar ka yi magana saboda zai zama abun tsangwama ga familin ka ko kai kanka. Amma yanzu ina ga ko satin nan mun ga wani bidiyo yana ta yawo na malamin makaranta a University of Nsukka wanda ya nemi ya lalata da matan aure. To abun ba wai matan aure ba ne kawai, domin ɗalibai maza ma ana yi musu haka. Sannan ɗalibai suna harassing junansu. Sannan a tsirarin lokuta jefi-jefi akan samu kuma ɗalibai su yi harassing malamarsu.
To ki maganan ɓangarorin matsalar kamar tsakanin malamai da ɗalibai, tsakanin ɗalibai da su kansu. To a ina ne fi kamari, tsakanin malamai da ɗalibai ne ko kuma tsakanin ɗalibai?
Gaskiya ya fi ƙamari tsakanin malamai da ɗalibai, saboda kaga akwai wani binciken ma da ya fito a 2023 da ya nuna cewa a cikin kashi 100 na ɗalibai mata, kashi 69.9 ya sosai.
Kashi 69.9 a cikin 100 sun taɓa fuskantar irin wannan matsalar.
Eh, eh, duk ɗalibai dai da ya kamata, kamar an ce biyu a cikin uku misali. Haka sun taɓa samun irin wannan matsalan a makaranta. So gaskiya an fi yi ma ɗalibai.
To menene buƙatar ku yanzu?
To muna da buƙatu kamar yadda na faɗa maka kashi uku ne. Na farko shine shugaban ƙasa ya taimaka ya yi assenting wannan ƙuduri, ya yi signing wannan ya zama doka ce a Najeriya.
To ya sa hannu akan ƙudurin kenan mai da ta doka.
Ya sa hannu, eh, ta zama doka. Sannan na biyu kuma muna kira ga dukkan shugabannin manya-manyan makarantu kamar su rectors, su vice chancellor, su provost da duk wani ma mai faɗa a ji cewa su taimaka, domin wasu suna gani kamar abin yana barazana ne gare su. So muna so su taimaka su rungume abin na farko, na biyu kuma su taimaka a yi sensitization, ya zamana kowa ya ilimantu da sanin laifin.
A wayar da kai kenan.
Exactly, a wayar da kai. Kusan ma menene laifin kowa ya sani, sannan kowa ya san hukuncin da yake nan idan an aikata laifin. Yanzu kamar shiri ne muke yi na idan an yi sa hannu a cikin dokan. Saboda kaga idan aka zo aka ce sai bayan an sa hannu a doka za mu fara shirye-shirye, zai ƙara ɗaukan dogon lokaci.
Tsawon lokaci, eh.
So yanzu muna shirye-shiryen samun haɗin kansu da ilimantar da su da ɗalibai da mu kanmu da al'umman gari su fahimci matsalar, su ba da goyon baya gurin kare matsalar, su kuma taimaka a yaƙi matsalar in ta faru, kar ya zamana ana taruwa ana rufe asiri.
Samira Isa Madibo kenan ta gamayyar ƙungiyoyin sa kai a Najeriya.
Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC inda muke gabatar muku da shirin safe. To yanzu bari mu nufi Kenya, inda ambaliyar ruwa ta yi mummunan ta'adi a sassan Kenya a cikin mako ɗaya. Hanyoyi da gadoji da ma wasu ƙauyuka ne ambaliyar ta shafa sakamakon mamakon ruwan sama. Sama da mutum 50 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a wani ƙauye da ke kusa da birnin Nairobi. Wakilin BBC Ian Wafula ya ziyarci yankin domin ganin yadda ake gudanar da aikin ceto, ga kuma fassarar rahotonsa.
We've just arrived at Ngea village in Mai Mahiu.
Sun isa ƙauyen Ngea a Mai Mahiu, wadda tafiyar awa 2 ce a mota daga Nairobi. Mazauna yankin na cikin kaduwa da ɗimauta sakamakon bala'in ambaliyar ruwa, inda ƙauyen mai kusan gidaje 18 a yanzu ya kasance fili fayau a sai tarkace. Gida ɗaya ne kacal ya rage.
It was during the night we were trying to salvage some people, but it's dark.
A cikin dare muke ƙoƙarin ceto mutane, kuma ga duhu, babu fitila, lantarki babu.
Recovery.
Peter mazaunin ƙauyen Ngea ne, ya taimaka wajen ceto maƙwabtansa waɗanda ruwa ya tafi da gidajensu.
And then after that we had the water capsizing, we came down.
Bayan mun sauko sai muka fahimci iyalan waɗanda matsalar ta shafa. Mun ceto yara biyu da mahaifiyarsu.
Tom Imwe shi ma mazaunin ƙauyen Ngea ne, ya ce ambaliyar ruwa ta yi ɓarna a ƙauyen baki ɗayansa.
Watu walikuwa wamenunua plot.
Kamar wannan ƙauyen ne mutane suka sayi fili, suka share gonaki domin noma, suka gina da kuma sayen gidaje, yanzu ya zama ƙauye sabo. Mutane da dama sun tafi, wasu sun mutu, ba mu san adadinsu ba.
Ni kama watu haijulikani ni kiasi gani wale wamekufa.
Aikin ceto na da matuƙar wahala, tawagar masu ceto sai sun tona laka domin neman masu sauran kwana.
This is the worst I've ever come across in my career.
Wannan ne mafi muni da na taɓa gani a rayuwata.
Atoni Muchini jami'in hukumar agaji ne ta Red Cross.
It's a combination of a flash flood and mudslide.
Ambaliya ce ta haɗu da zabtarewar ƙasa, ta share komai, gidaje har da tubalinsu, ba mu san inda za mu fara ba. Kamar wannan gidan, ba za ku iya ganin gidan ba, ba abin da za ka gani sai tarkace. Idan ka zo za ka ga ƙarfen gado ko katifa, kuma a nan ne za a fara bincike.
Or a mattress, and then that's where you start to do your search.
Akalla mutum 109 aka ceto kuma an garzaya da su asibiti da ke kusa, yayin da sama da 50 suka mutu. Hukumomi na fargabar adadin zai karu. Gabashin Afirka na ci gaba da fuskantar mamakon ruwan sama, musamman Kenya da Tanzania da Burundi, inda sama da mutum 100,000 suka rasa matsugunansu.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Iyanan Wafula. To yanzu kuma ga labaran wasanni tare da Muhammad Abdu.
Yau ne za a buga wasan farko zagayen dab da ƙarshe a Champions League, inda Bayern Munich za ta karɓa guncin Real Madrid. Wannan shine wasa na 27 da za su yi ta tabarza a gasar zakarun Turai, inda Real ta ci wasa 12 bayan ta yi nasara 11 da canjar uku a tsakanin su. Fafata ƙarshe da suka fuskanci juna ita ce a 2018, inda ƙungiyar Spaniya ta je ta ci 2-1 a wasa na biyu kuwa ƙungiyar Jamus ta je ta tashi 2-2 a Spaniya. Real Madrid tana da Champions League 14, ita kuwa Bayern tana da shida jimilla. Da yake an fitar da ƙungiyar Premier League daga Champions League na bana, sai dai a yau din fitattun 'yan ƙwallon Ingila biyu za su fuskanci juna idan an jima, wato Harry Kane daga Bayern Munich da kuma Jude Bellingham daga Real Madrid. Captain Kane ya ci ƙwallo 35 a Bundesliga a kakarsa ta farko a Jamus daga Tottenham. Bellingham, wanda shi ma a wannan kakar ya fara yi wa Real Madrid wasanni daga Borussia Dortmund, ya zura 17 a babbar gasar ta Moleta Spaniya. Mai tsaron bayan Chelsea Thiago Silva zai bar ƙungiyar idan kammala kakan nan. Ya buga wasa 34 a bana har da wasa 25 da aka fara da shi a Premier League. Dan ƙwallon Brazil, wanda ya koma Stamford Bridge daga Paris Saint-Germain a 2020, ya yi wa Chelsea wasa 151, ya lashe manyan kofi uku a ƙungiyar kuma har da Champions League a 2021. Ƙungiyar Barcelona ta koma mataki na biyu akan teburin La Liga bayan da ta doke Valencia 4-2 a jiya a karawar mako na 33, kuma Robert Lewandowski ne ya ci ƙwallo uku da gis.
Valencia ta ƙarasa fafata da 'yan ƙwallo 10 cikin fili bayan da aka bayo mai tsaron ragarta Giorgi Mamardashvili jan kati dab da za su je hutu. Da wannan sakamakon, ƙungiyar da Xavi ke jan ragama tana ta bin teburi da tazarar maki 10 tsakaninta da Real Madrid ta ɗaya mai shirin lashe kofin bana na 36 jimilla. Girona ce ta uku da maki 71, kuma saura wasa biyar biyar a karkare babbar gasar ta mola ta Spaniya ta kakan nan. Kenan ana rige-rigen neman mataki na biyu a La Liga tsakanin ƙungiyoyin hamayya, wato Barcelona da Girona. Gurbin da ke bayar da damar shiga Spanish Super Cup da ake tsakanin ta ɗaya da ta biyu a La Liga da waɗanda suka yi karawar ƙarshe a Copa del Rey.
Madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu, wanda zai dawo cikin shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. Kuna iya zuwa shafinmu na BBC Hausa domin karanta labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa Muhammad Yusufu ne kitsawa babanmu juyin mulki, inji iyalan Bazoum. Sai mu da ƙasar mu amma ana nuna mana wariya, inji musulman India. Sai farashin kankara ya ninninka na burodi a Mali saboda tsananin zafi. Akwai kuma wasu labaran wasannin a shafinmu na bbchausa.com. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara wannan shiri, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa sai da hantsi nan da minti 30.